Kuma ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace Lantana. Sace Lantana? Shi ya kashe ta dai. Ko za ki ce shi ya kashe Lantana?
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ladi na wuni.
Lafiya.
Wa nan wata mata ce ta zo wai Hajiya Ladi ido a kwabo. Kuma na ga ta zo da 'yan mata ta ce zo in sanarwa da Hajiya.
Allah sarki, ka ce ta ƙara so.
To, 'yar gida ce kenan. Ai da Hassan kora ta. Dan yi shi aka yi mana ruwa ta ce ku shiga.
Eh?
Ta ce ku shiga. Da kin san aiki na gidan nan.
Kai, kai, don Allah ka saurara mana, ka ji ko?
To. Nan 'yan fashi suka zo wajen mota 40 na yaƙi da su.
Ina wuni?
Lafiya Hajiya, ba gajiya.
Ina gajiya? Amarya kenan. Baristan bai dawo ba ne?
Eh, barista bai dawo ba, amma ya bani sako ya ce in baki.
To, madalla, an gode. Allah ya saka da alheri. An gode. Ga 'yan aikin nan na kawo, sai ki zaɓi wadda kike so. Ga Mari, ga Latu, ga kuma Lantana. Sai ki zaɓi wadda ta miki daga ciki, ga su su uku.
Hajiya, ni dai gaskiya ina son wayayyar yarinya wacce ba za ta bani wahala ba. Ba na son aikin da za ta dinga bani wahala tunda ni din ba zama nake ba.
Eh, kina da gaskiya. To, ga Mari dai ga Latu. Sai ki duba ki zaɓi wadda za ta yi miki a ciki, na ga su ne masu ɗan dama-dama.
Ke ya sunanki?
Latu.
Ba ke bayar uwarki.
Mari.
Wani irin suna ne Mari?
Mariyatu.
Au, Mariya Atu ne aka mai da shi Mari?
Ai kin san mutanen ƙauye su ba ruwansu.
To bari na ɗauko miki saƙon da barista ya bari ya ci a baki.
In iska za su nuna halin tsiya. Haba. To ku nutsu ga ta.
Ga 10,000 ya ce a baki.
Kai, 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 kai. Wannan wahala haka?
Ke da Allah, kin fi ni sanin kuɗi ko kuma kin fi ni iya riƙe kuɗi ne? Za ki yi min karambani. Mun gode, Allah ya saka da alheri. An gode, an gode. To, ke da Latu sai ku tashi mu tafi, ko? Tunda an ɗauki ɗaya.
Ni ai ta zaɓa ko.
Ke da Allah ba ki ta zaɓa ba, me yasa jini kike min irin wannan abin ne haka Nana? Haba, ƴaƴa kaman goyon gwauro. To, abin da zan gaya miki, kina ji na? Ki yi aiki sosai.
Na san komai.
Kai Allah rufan baki. Ki tsaki min kini bibi, na san kin san komai din. Amma da dole in gaya miki. Sai na buge miki baki. Mara kunya. Duk abin da kika sani wanda za a tashi a yi. Kar ki bari sai an ce miki ki yi. Ki tashi maza maza ki yi, kina gama wannan ki ɗau wannan, kina gama wannan ki ɗau wannan. Za ki fi kwarjini a gurin amarya. Amarya an gode. Allah ya saka da alheri. In ya zo ai mun godiya. Ce an gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara girma.
A sauka lafiya kuma kar a dawo.
Me haka? Latu? Yaya haka me fa?
Hajiya wallahi faɗar da ni tai da sananta.
Kin ga azalima? Kin ga azalima? Kin ga azalima?
Shegiya ƙarya kike mai.
Tashi mu tafi. Allah ya saka miki. Dauki ɗauki kayanki. Ni ba na son zalunci. Za ki shirya mu tafi ko ba hali. Ta wannan wace irin jaraba ce wannan yaya sai ka ce yayan gwaigwai. Shiga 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 don Allah mu tafi, yamma tana yi. Direba hoto da zaka kai mu da Allah, saura kuma mun je ka dinga azazzalan mu. Hoto da zaka kai mu da Allah ka ja mu, yamma tana yi, kuma da mun je ka dinga wani a fito a fito. Mutanen kawai sai mu tafi Hotoro Hotoro. Saura kuma mun je Hotoro ka kawo mu fito.
Ai da na ɗauka ba za ka tashi ba har abada.
To wai idan na tashi ni zan miki ne? Sanin kanki ne cewar fa an riga ya an yi hutun makaranta. Aljanu zan je na koyar?
Ai ko da ba za ka koyar da aljanu ba, ya kamata ka tashi ka san me ya kamata ka ma kanka. Duk da na san baka tsinana wa kanka komai ba. Ko albashin da ake biyan ka tun kafin wata ta yi rabi kake cinye ta ta ƙare. Ka fara kame kame kamar za ka yi sata.
Ke, da Allah ba na buƙatar ki gaya mun maganar banza.
Ni kake gaya haka? An faɗa maka yi abin da za ka yi.
Easy madam. Ai kawai ganin ki ne yanda kika fusata ne. Wa alaikum salam.
Hajiya ina kwana.
Tashi me haka? Ba na ce ki daina durƙusa min ba? Ba na gaya miki ki daina kiran suna na Hajiya ba? Kar ki sake kira na Hajiya, bari ki ji in gaya miki. Morning madan za ki dinga kira na.
To madam.
Kin gama abinci?
Eh, na kammala, na sa miki a mota. Na uncle kuma na ajiye akan teburin cin abinci.
Yawwa ya albarka.
Yanzu abin da nake so da ke shine maza maza ki je ɗaki ki gyara min ɗakin nan. Ki tabbatar ko ina da ina kin gyara.
To madam.
Easy easy madam.
Me kuma?
Kin san dai ai na gaya miki ne ba ni da yan kuɗaɗe ne.
Ka ga malam. Albashi ake biyan ka kuma ni ma haka don ba zan baka ko naira na ba.
Eh? Sai in daina cewa easy ma daga yau kawai. Kaji.
Ki saurare ni da kyau. Ki ji abin da zan gaya miki. Gidana ƙarfe 7 ake tashi ake aikace aikacen gidan nan. Kar ki yadda ni riga ki tashi bacci. Wanke wanke, shara. Kar ki manta da kicin. Ki share min shi, ki goge. Ba na son ƙazanta gaskiya. Sannan banɗakin da na nuna miki, shi za ki dinga amfani da shi. Ina so da safe ki wanke ki goge. Haka da daddare ki wanke ki goge. Don ba na son ki je ki ƙazantan ke damin nan yana damina. Ba na son yawan zirga-zirga a cikin ɗakin nan ko a gidan nan ma gaba ɗaya, musamman idan mai gidana na gidan nan. Kuma ba na son ki je ɗakin mai gidana. Iyakacin aikace-aikacen ki kicin da nan cikin gida. Kina gama aikace-aikacen ki na nan cikin gida, ki koma ɗaki ki kwanta. Ranar da mijina baya nan za ki iya mana girki. Da safe zan ajiye miki abun karyawanki, biredi da shayi. Kin fahimce ni? Tashi ki bani wuri.
Lafiya ƙalau wallahi a gida. Lafiya ƙalau. To ya kike so in miki? Ni ma wallahi ba ni da kuɗi. Kin riga kin san wata ta yi nisa yanzu. To shikenan na ji. Ki turo shi sai in baki ko 3,000 ne ma. Eh, ina gida. Ban jima da dawowa daga ofis ba. To shikenan. Sai ya zo. Ya 8,000 kuma zai zama 5,000. Laure! Laure!
Na'am.
Wa ya shiga ɗakin nan? Ya na ajiye 8,000 zan zontar da 5,000. Wa ya shigo min ɗaki? Ina tambayan ki kin mun shiru.
Eh, na ga uncle ya shigo amma ya fita.
Bayan shi ba wanda ya shiga?
Ba kowa.
Tashi to ki fita.
Lafiya na ga kin zauna kina ta wani shan kunu sai huci kike kamar wata macijiya?
Bani kuɗi na.
Wani kuɗi kuma?
Ka bani kuɗi na da ka sace.
Ni ne zan sace miki kuɗi? Ke har kina da kuɗin da zaki ajiye in samu damar sata?
Wato dan kana ganin kwana biyu ban nuna maka yadda kala na yake ba shi yasa kake ganin ƙarika ko?
Lalle ma ke wallahi kin ma raina min hankali. Kin raina min hankali ma gaba ɗaya, kin raina min wayo. To bari in gaya miki, na ga take-taken ki. Yanzu nan ina jin kin ma haukace ina tunani. Saboda haka allura ki ce ina jin ma dai ta motsa.
Ni kake gaya haka?
Na gaya miki.
Bani kuɗi na.
Ban san su ba.
Ka bani kuɗi na.
Ban san su ba.
Ka bani kuɗi na.
Ni kika nausa? Kamar ni kika nausa?
Bani kuɗi na.
Bari ki gani. Bari ka ina zuwa zan dawo, bari in cire kayana zan dawo ne za ki ga yadda zan miki.
Da ka tsaya ka gani mana. Ai kuma wallahi sai ka cire mun kuɗi na duk inda ka sa. Idan baka san mahimmancin albashinka ba, ni na san mahimmancin albashina, kuma zan zo in same ka sai ka bani kuɗi na wallahi.
Leda.
Me?
Leda.
Ki me da leda?
In kwashe.
Kwashe me?
Kashi.
What? Kashi? A gidana? A ina kika yi?
A ƙasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ni ya zan yi da ke?
Ya yar aikin naki?
Yana aiki ko fitina?
Ban gane yar aiki ko fitina ba. Bata iya aikin ba ne ko me?
Baby, ka san kashi ta mai a ƙasa?
Hmm?
Kashi.
Kashi.
Kashi a ƙasa.
To garin ya baki koya mata yadda ake ba ne ko me?
Wani irin bata sani ba, baby. Ba irin aikin da ban nuna mata a gidan nan ba. Kawai dai sakarci irin nata.
To abin da zaki haƙuri zaki da ita ki batta. A hankali a hankali za ta gane yadda abubuwan suke.
Haƙuri fa. Wallahi na gaji. Jiran Hajiya kawai nake ta zo ta canja min da wata. Na fi son yarinya wayayya, ba wawuya irin wannan ba.
Waye ya fa kika ce? To ni dai abin da nake so da gaya miki kenan, ki ci gaba da yin haƙuri. Kin ga bata san yadda ake ba. Tunda yar ƙauye ce, bata sani ba. So in kika koya mata za ta gane yadda ake yi gaba, shikenan komai zai wuce. Amma ki ce yanzu za ki canja wata, shikenan kin ta canja yin aiki kenan.
Baby, wallahi na gaji. Ya zan yi da ita?
Da dai kin yi haƙurin yafi.
Gaskiya baby, na gaji da ita.
Kai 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 kai, yanzu kenan. To, kin gane ko? Yanzu yanda za a yi. Ina ganin mu je na ɗora ki a daidaita sahu kawai.
A yi sau kuma?
Eh?
A'a, gaskiya hakan ba za ta yi ba. Yadda ka ɗauko ni daga gida ka kawo ni nan gurin, haka za ka ɗauke ni ka kai ni gidanmu.
Allah.
Ba zan hau adaidaita sahu ba gaskiya.
Salamu alaikum.
Ke? Ah, Laure? Ya haka? Ina gugar?
Cewa yayi in bar mai, idan ya gama zai kawo maka, ai ya san hanya.
To ban da Kinga, zo ki wuce, zo ki shige da Allah, je zo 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 zo. Kinga, mu je mu je kawai, mu je mu je kai.
Laure! Laure!
Na'am.
Mansur ya dawo gidan nan bayan fita na?
Eh, ya dawo.
Me ya zo yi?
Ni dai na gan shi ne shi da wata.
Wata? Lallai Mansur wuyansa ya isa yanka. Har ya kai lokacin da zai kawo mun karuwa cikin gida? Me yasa baki kira ni kin sanar da ni ba?
Ai ni ma girmawar ta kawai na gani.
Amma yarinyar nan ta yi sa'a. Na kuma yi baƙin ciki da ba mu haɗu da yarinyar nan ba. Da sai na karya mata ƙafa. Wato yanzu bayan sace-sacen da Mansur yake mun a cikin gidan nan, har ya kai ya kawo yanzu karuwa yake kawo min cikin gidan nan? Idan kika ganta za ki gane ta?
Mm.
Sai ya yi da na sanin kawo wannan 'yar iskan cikin gidan nan. Ki tashi ki je ki ci gaba da aikinki, shi kuma zai zo ya same ni a gidan nan. Karuwa? Cikin gidan nan?
Assalamu alaikum matar gida. Madam, lafiya na ga kin cin kushi haka?
Daga ina kake?
Na?
Tambayanka nake, daga ina kake?
Daga majalisar mu nake.
Wace 'yar iskan ne ka kawo ta gidan nan?
Ni? Haba madam. Da girma na da komai ya za a ce in kawo ta 'yar iska gidan nan? Haba madam.
Za ka faɗa min gaskiya ko sai na tashi?
Na gaya miki ba wata mace fa da na kawo. Eh? Ba wata abun nan.
Mansur. Don Allah da gaske kake? Mansur! Mansur! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don Allah ka tashi. Laure! Laure!
Na'am madam.
Kin ga kamun ruwa.
Hajiya mutum.
Ki kamun ruwa. Mansur!
A duniya nake ne ko kuwa a lahira?
A duniya kake.
To kwantar da ni.
To a kwance kake.
To tayar da ni.
Tashi.
Ke bari. Ni zan je daga mahaifiyata ba ta jin daɗi. Idan kika ga na kai yamma ban dawo ba, ki dafa indomi ki ci.
Anti guda nawa?
Guda 10 za ki dafa. Wa wuya. Na san cikin ki? Ki dafa kwalin gaba ɗayan kina so.
Da inda Allah ya sa a ce wannan motar ni nake hawa. Ko mai garin garinmu ba zan rinka magana ba. Allah ba zan rinka mai magana ba. Saboda ni na san dai magana ake taɓa more. Yo Allah. Taɓawar ma wata baiwa ce. Yanzu wani iga inda zai taɓa irin wannan motar ma. Ta zama mai. Allah ba ni in ba ta ba.
In yi sadaka, in yi kyauta, daɗin rayuwata.
Ga abincinka.
Wai ke dan Allah, me yasa duk sanda Allah zai kawo ki gurin nan ki kawo min abinci ba za ki min sallama ba?
Salamu alaikum.
Amma alaiki salam. Ko dan kin ga ba ni nake hawa wannan motar ba. In ni nake hawa za ki min haka ne? Hawa da kike gani talauci da matsiyaci da mai arziki duk ba Allah ne ya halice su ba. In kika ga tsiya to ba daga Allah ba ne, daga kai ne, ko daga kai ko daga aikinka. A duk aikin alkhairi kuma daga indararar rahama ne.
Malam Iro kenan, na gaba ɗaya a gidan nan anti ta tsane ni.
A to haƙuri zaki, saboda kin san wani Allah ya azurta shi maimakon i jawo talaka jikinsa sai iki. Mu ma talakawan wani lokaci muna da matsala. Sai mutum ya zo lokacin da kan yi arziki iya neman taimako, maimakon mu taimaka masa sai mu ce ɓarawo ne, ya taɓa satar akuya, ya taɓa satar tinkiya, ya taɓa satar muzuru, ya saci magi. Mi tai mai sharri. Dole in sun yi arziki kuma sai in suka yi arzikin sai su ki su biye mana. Kuma dole in suka yi mu kuma daga baya saboda kwarewa a son zuciya sai mu zo mu rinkida mu burkida bayan su.
Hakka tuno min da wani tsohon saurayi na wai shi Iro.
Eh?
Hakka tuno min da wani tsohon saurayi na a ƙauye.
Ai ni ne.
Ai kai kayi tsufa da yawa.
To ke ba yarinya bace ba, hankali ne ihe ki. Duk wannan kodar da talauci imin da duka nan dai mun ya za a yi ba zan tsufa ba. Ai dole ki ga na ragargaje na tsufa, amma da Allah ya sa ce ni ne nake hawa wannan ko ba ni nake ja ba, ja na ake yi ba shi kenan ba. Na yi nisa za ki ga na yi kala. Wannan abincin ke kika yi ko hajiya ce?
Ni na.
Eh, zan kula tukunya kenan. Mari mari. Ye? Mari mari. Ai da za ki ji wani ni ne, ba wani ba ne ni ne. Ba in ƙarasa aiki na sai in zo zauna a tukunya, saboda ita tukunya tana buƙatar a ce in ka same ta kada ka kana gamawa sai ka kwanta. Ihi.
Wanne za ka zaɓa kenan? Kallo ko kuma karanta abu?
Dubiyin mana.
Ai sai dai ka zaɓi ɗaya.